أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna muku addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba ku lafiya, ya ba mu lafiya, ya tara mu a cikin ladar gaba ɗaya. Masu bibiyan mu ko da yaushe mun sha cewa a yi haƙuri da mu. Duk wanda ya tara jama'a irin wa'annan to sai ya yi haƙuri, mu ma sai mun yi haƙuri. Za a iya neman mu domin ƙarin bayani daga ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 4 domin ƙarin bayani, ko kuma masu buƙatar magani wanda aka haɗa wanda za a tura musu duk inda suke. Masu tura saƙonni kamar yadda kuka gani, in dai na samu hadafi, na samu lokaci, na kan mayar da abin da aka tambaya. Ga wanda bai jin ana mayarwa, ba wai an ƙi ba ne da gangan ko kuma dan an zaɓi wani an bar wani, sai dai saboda yanayin aiki yadda yake rancaɓewa. Kuma wasu tambayoyin in muka gani ba su da buƙatar mu magana, sai dai mu fito kamar nan mu faɗe ta domin mutane da yawa su ƙaru. Muna roƙon Allah shi karɓa mana. Mata masu matsalar mazan dare, namijin dare, wanda suke fama da irin wannan matsala, iskokai da sauransu, wanda za ka ga mace ta tashi jikinta a mace, ta ga jikinta duk ya ɓaci. Wata kuma ma za ka ga aka yi rashin sa'a har jini za ka ga tana tashi in ta gani, kuma ita ba wai haila ba ne ya zo mata. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da mata kuke sakaci akan ababen da ake gaya muku na addinin musulunci, da tsaftace jikinku da kare jikinku. Ku bar ganin wai kuna cikin gida. Mace ta zauna ba ɗan kwali, mace ta zauna da ɗaurin ƙirji, mace ta zauna ba pant a jikinta, ba siket a jikinta, ce ta sakin al'aurarta anyhow, wai tana ganin wai ita cikin gida take. To cikin gida ke kaɗai ce baiwa Allah? Akwai halittu bayan Allah irin ki suna nan kuma tare suke da ke. Wasu suna ban ɗakin ki, suna bayan ki, wasu suna cikin kicin ɗinki. In kuna da bishiya a gidan wasu, ƙila nan ne makwancinsu. Sai ke ta sakin halittu kawai ba gaira ba dalili. To a irin wannan ne aka samu rashin sa'a, sai ka ga iska ta shiga mace, a ita ta fama, ita ta fama. To ya kamata ku riƙa kiyayewa. Sannan abu na biyu da muke so mu ɗora ku a kai, wannan matsala ta zama babba, tana kuma cikin gidan kowa, illa man rahima rabbi. Wallahi, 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 wani abin da zan faɗa, illa man rahima rabbi, ba malami ba, ba ɗalibi ba, ba namiji ba, ba mace ba, ba yaro ba, ba babba ba, wannan matsala ta shiga cikin gidan kowa, kuma ba ƙaramin matsala ba ce a rayuwa ta musulunci, kuma rayuwa ta zamantakewa, farko ma ta tarbiyya kafin a zo ga wai zamantakewa ta aure. Wannan matsala ita ce ta alƙur'anin sheɗan. Kusan sheɗan yana da ƙur'ani shi ma, shi ne abin da ya shafi kiɗe-kiɗe. Ka gaya min gidan da ba a jin kiɗe-kiɗe yanzu. Idan dish gare su za su kamo a yi rawa tsirara-tsirara ana abubuwa. Kafin ka ji ƙur'ani ya tashi a ɗakin ta sai a shekaru ko sai azumi, amma za ka ji kiɗe-kiɗe na ba gaira ba dalili a cikin ɗakinta. Kuma ga 'ya'yanki nan a zaune, da ke da 'ya'yan kuke kallo, kuke ganin fitsara a cikin talabijin, kuke ganin fitsara, mace da namiji suna rawa suna kama juna, ke kina zaune, mijinki na zaune, 'ya'yanki na zaune, kuna kallon wannan fitsarar. Aikin kenan. Kuma a haka kuke so wai ku samu tarbiyya? Haka kuke so wai 'ya'yanku su tashi da tarbiyya da san addini? Anya, a ku sake tunani. Dole sai an kiyaye Allah.
Mu ne za mu bi Allah, ba Allah ba ne zai bi mu. Dokokinsa da ya faɗa su za mu daure mu bi, mu rage ayyukan da muke yi, sai mu samu dace. Gida cikin gida kiɗa, rediyo kiɗa, wayoyi kiɗa. Ya za a yi ko ƙur'ani ya zauna a kanka? Ya za a yi ka ji daɗin ƙur'ani? Wallahi ba za ka ji daɗin ƙur'ani ba. Duk mutumin da shi ba shi da wani abu wanda yake sauraro sai kiɗe-kiɗe, kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe, ba zai taɓa jin daɗin karatun Alƙur'ani ba wallahi. Yana sauraron ƙur'anin shaiɗan, ba zai taɓa jin ƙur'ani na Allah ya masa daɗi ba. Yaushe rabon ki da ki ɗauki ƙur'ani ki karanta ke kina cikin ɗakin mijinki? Bare ki ce 'ya'yanki su tashi ku yi karatun ƙur'ani. Aikin babba ne. Shi yasa idan iskokai suka shiga mata, ai ta faman wahala, ai ta wahala, a rasa yadda za a yi. To kun baro shirin. Kanki a buɗe, gashinki a buɗe a cikin gida, wata ma ba a cikin gida ba, ko wajen biki aka je za ta saki halittu, ta saki, za a yi ko ba za a samu matsala ba. Allah ya shiryar da mu. Wanda suke da wannan matsala, Allah shi kyauta. Ga wanda suka samu irin wannan matsala ta abin da ya shafi mazan dare, jinnun dare, to ga akwai abubuwa guda biyu da za mu baku zuwa uku, kuma rigakafi ne za ki iya yi, sannan kuma in ma akwai sai a yi ma wa'anda suke da shi. Idan aka yi wannan abu, in ma baki da sha'awa daga farko a irin ma halittar ki ko lokacin iska ba su jiye ki ba, to za ta dawo, kuma za ma ki zamanto maybe fiye da da a wajen sha'awa da kuma samun lafiya. Wannan haɗin yakan kore su mazajen daren, ko da sun tunkaro ki, in Allah da ba za su samu daman abin nan da ke ba, za su bar ki kwata-kwata cikin yarda Allah. Abubuwa uku za a nema, amma da farko rigakafin shine idan mutum za ki kwanta bacci, ki irin kwanciyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, inda hali a yi alola raka'a biyu, a yi lafula, a yi alola, a yi raka'a biyu, sannan a kwanta ta ɓarayin dama, a fuskanci gabas, a karanta ƙul huwa da falaki da nasu, a shafa jiki, a karanta ayatul kursi in ta samu, in ba ta samu ba, in kuma zai yi a karanta suratul wannan gata ta ɗauke ma, ina so in faɗa ta ɗauke, tabaraka, a karanta surat, a karanta tabaraka, in bai samu ba abin da ya sawwaka sai a kwanta. Abin da zaki nema shine zaki samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda, sai ki samu garin albabujan, albabujan. In kuka je wajen masu Islamic ku ce musu albabujan. Albabujan yana nan ana sai da shi, shi ma akwai gari akwai mai. Sai a samu garin hulba, sai ki tafasa, ki haɗa su guri ɗaya, sai ki tafasa su su zama kamar shayi. In kin tafasa su sai ki samu zuma kaɗan haka. Kullum da safe in kika tashi kika ci abinci sai ki sha wannan abin nan ɗin. Sannan kuma da daddare in kin gama komai za ki kwanta bacci, shi ma sai ki ɗauko wannan ruwa ki ɗan sa zuma kaɗan ki sha. Ki ci gaba da yin wannan, kar ki bari kamar na wata guda. In dai kina fama da matsalar jin namijin dare, bi iznillahi rabbi, da yaƙini da kyakkyawan niyya da sharuɗan nan da muka gaya miki, to za a samu sauƙi in ma ba a samu ba a bari duka ba, insha Allahu rabbi. Kuma a kiyaye Allah, a kiyaye Allah, a kiyaye dokokin Allah, a daina cika gidaje da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Dole iskokai su zo su ta zama muku a cikin gidaje, a cikin ɗakuna. Ke ɗakin ki kullum sai ka ce yar bori, ba za a taɓa jin Ƙur'ani na tashi ba, sai dai a ji sauti na tashi. A haka 'ya'yanki za su tashi, su ma ki aurar da su su tafi wani gida, su ma su ta sa disco. Disco. Kin aurar da 'yar disco, dole ta auri ɗan disco, ai ta disco. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan rayuwa kaɗan ce, ina sha gaya muku. Rayuwa kaɗan ce, ta ƙare saura kaɗan. Ka tattara kayanka kawai ka koma gaban Allah, kai ta istighfarin abubuwan da kai. Allah gafarta maka, Allah gafarta mana, mu samu dacewa. Duk abin da zaka samu a wannan duniyar, duk yawan shi in baka samu aljanna ba, wallahi kayi asara. Wallahi ka tafka asara.
Allah ya datar da mu. Kar a mance da subscribing da sharing da comment. Ina muna fatan alkhairi.